Huwal awwalu wal ahiru wal zahiru wal baɗin wa huwa bi kulli shay'in alim. Al'umma 'yan uwana 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya, amincin Allah da rahamarsa da jinƙansa su ƙara tabbata a gare ku. Al'umma musulmi, assalamu alaikum. Mai magana da ku ni ɗin nan ne da kuka sani, ɗan uwanku, abokinku, ƙananku, ɗan gwagwarmayar nan daga arewacin Najeriya, PAOUYN Honorable Alhaji Yahaya Abubakar, sarkin yaƙin matasan arewacin Najeriya, shugaban ƙungiyar haɗa kan matasan arewa ta Najeriya, wato Arewa Unity Organization Youth of Nigeria ta ƙasa. Mun zo ne mu yi muku kiranye na wasu abubuwa guda uku. A matsayinmu na jagorori kuma shugabannin matasa, to ya zama dole gare mu mu sauke muku nauyin da Allah ya ɗora muna. Abin da so in sanar da ku shine kada ku biye ma logo na jam'iyya ko kuma fatukan siyasa. Dalili ko shine an yi gwamnatoci da dama tare da mu. Mun shiga gwamnati, mun san yadda take. Kada ku biye ma kyawun logon siyasa ko ra'ayin wani, ku je ku kai kanku ga mahalaka, 'yan arewacin Najeriya da 'yan Najeriya baki ɗaya. Abin da naka nuhi nan shine ku tabbatar da cewa kun zaɓi matasa, kuma ku tabbatar da cewa kun zaɓi cancanta a lokacin zaɓe na 2027 idan ya kama. Ko a wani irin fati kana iya kai zaɓe, musamman in ya kasance cewa wanda yake a wancan fatin ya yi wanda yake a wannan fatin quality, to ku tabbatar da cewa kun zaɓe sa. Wato abin da son ku sani, kowane irin lokaci da muke cikinsa a halin yanzu, 'yan arewacin Najeriya muna kusan kashi 90 cikin 100 na masifun duniya da suke huskanto mu. Wai yau har an yi lalacewar da ɗan arewa baya iya yin noma abin da wannan abin da shi aka kafa Najeriya. Har yau mun yi lalacewar da ɓata gari ne da suke a zaune a jeji su suke yanka muna haraji da iyayenmu mu biya su sannan mu yi noma. Yau a Najeriya har mun yi lalacewar da ɓata gari ne suke daji kuma su ne suke ce muna ga harajin da suka yanka muna sannan mu cire wannan amfanin gona da muka noma. To ina gwamnatinmu take? Ina dimokuraɗiyya take? Dimokuraɗiyya daban, mulkin soja daban. Abin da naka so in sanar da shugabannin Najeriya shine ba shugabanci kuke yi ba a Najeriya, mulki kuke yi. Domin da shugabanci da mulki akwai bambanci. Mafi yawancinku jahilai kuke a wannan sabgat, ba ku san ma'anar mulki ba, ba ku san kuma ma'anar shugabanci ba. Amma zan yi muku tsokaci in yi muku jawabi akan waɗanga abubuwa guda biyu. Abin da aka ce ma mulki, ya kasance kana jagoranta al'umma, amma ga abin da al'umma suke da buƙata kuma dukiyarsu ce, abinsu ne, kai kuma sai ka ƙin abin da al'umma ka buƙata, ka yi abin da zuciyarka take buƙata da kuma ra'ayinka. Wannan shine mulki, kamar yadda jam'iyyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu take yi a Najeriya. Abin da ake ce ma shugabanci, kamar yadda su kakana a siyasa, wato Sardauna Ahmadu Bello na Sokoto, Tafawa Balewa suka yi a Najeriya, shi ake ce ma shugabanci. Me ake ce ma shugabanci? Shugaba ya zama bawan jama'a. Mi ai ya zama bawan jama'a? Abinda al'umma suke da buƙata, to shugaba ya irin wannan abin. Wannan shi aka ce ma shugabanci. Abinda ya buwaye mu a siyasar Najeriya a yanzu. Wannan shine bambancin shugabanci da mulki. Jam'iyyar APC a Najeriya mulki take yi. To wannan mulki naku mun gaji da shi kuma ba mu buƙatar.